Wannan wuri domin mu tunatar da kanmu da kanmu waɗansu ababe da suka shafi rayuwarmu, addininmu da kuma makomarmu. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Wato abinda malamai suka ce mu tattauna da ku a wannan lokaci shine suka kira maudu'in la confiance en Allah, haka ne ko? Kamar ka ce irin imani da yardan da ya kamata a ce bawa yana da game da Ubangijinsa. Wani irin imani, wani irin yarda, wani irin amincewa ya kamata ya zamanto ina da game da lamarin Ubangiji a matsayina na bawansa wanda ya halicce ni da manufa. To wannan shine abin da za mu tattauna insha Allahu ta'ala. Kuma alhamdulillah, malamin da zai wa'azi yana nan, kaga kenan ba za a yi wani dogon shimfiɗa ba. Idan aka ce za a yi karatu sai aka ce man Zakariya yana nan, gaskiya tsakani da Allah ni ba na wani gajiyar da kaina a bincike, domin idan ayoyi zan binciko ya zo da abinsa, in hadisai zan binciko shi ya gama bincikensu, in maganar malamai zan karanto yana da abinsa a rubuce. To shi yasa ba na wani ɗora wa kaina nauyi, sai in yi shimfiɗin da ta dace da irina, in koma gefe in bar malamai da aiki irin nasu. Allah ya sa mu ci gaba da amfana da abubuwan da suke karantar da mu. Wato magana akan abin da ya shafi yarda ko imanin da ya kamata a ce mutum yana da game da lamarin Ubangiji, babe ne wanda yake da faɗi, yana da sauƙi a fahimta, amma yana da zurfi a ma'anarsa ga wanda ya san Allahn kuma yake fatan tsare dokokin Allah. Bari na ba mu misali mai sauƙi kafin mu shiga ma'anar abin. A rayuwar da muke tsakaninmu bayin Allah, idan ka ji mutum ya ce na yarda da wani, ka ji mutum ya ce na yarda da Malam Abubakar Sali ko Malam Muhammad, wannan yana hukunta cewa ya amintu da shi, ya sakankance da lamarinsa. Babu tabbas, babu shakka nake so in ce game da alaƙar da take tsakaninsu. Idan alƙawari abokin nasa ya masa, yana da tabbashin zai cika masa. Ba shi da damuwa na ya bar wani abu a hannunsa, sannan baya shakka wajen idan abokin nasa ya umarce sa da wani abu, don me? Don ya yarda da shi. Wannan a tsakaninmu bayin Allah, wanda Allah yake mana baiwar kyautar ɗabi'u da halaye wanda muke fatan su zamanto irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To ina ga in mutum irin ka bawan Allah, don kyakkyawan zaton da kake yi wa halinsa, da kace ka yarda da shi sai ka amince game da lamarinsa, ka samu sakankancewa game da shi, mutum ne halittan Allah irinka sai ka masa haka. To ina ga mahaliccinka wanda ya halicce ka ya ma komai a rayuwa, kuma ya ɗora ka a hanyar da in ka bi ta za ka shirya. Kaga ashe game da Allah ya kamata a ce a matsayinka na bawa ka samu cikakken aminci, cikakken yarda, cikakkiyar miƙa wuya. Malamai suna cewa magana akan abin da ya shafi yarda da hukuncin Allah, yarda da addinin Allah, sakankancewa game da lamarin Ubangiji, wani babe ne daga cikin baban da yake Ya shafi alaƙar Allah subhanahu wa ta'ala da bayinsa. Shi yasa na ce mana zurfi gare shi, sai dai zan yi ƙoƙarin taɓo mana abin ta ɓangare-ɓangare, musamman ɓangaren abin da ya shafi rayuwarmu na yau da gobe, don mu ga wani irin sakamako Allah ya yi wa duk bawan da ya yarda da Allah haƙiƙanin yarda. Duk bawan Allah da ya sakankance, ya yi imani da Allah, ya miƙa wuya ga shari'ar Allah, ya yarda da hukuncin Allah a rayuwarsa, ya amshi addinin Allah, ya maida shi rayuwarsa a duniya, menene sakamakonsa? A ranar alƙiyama mai Allah ya masa tanadi? Sannan wace irin alaƙa Allah subhanahu wata'ala yake yi da shi dalilin wannan yardar da ya yi da Allah? Don abin ya mana sauƙi, na fi so ya zamanto idan na ɗauki gaba guda ko abu guda da ya shafi rayuwarmu, na buga mana misalin bayan Allah yanda a wannan baban su suke yarda da Allah, sai mu koyi irin abin da suke, tun da sun riga mu, sai mu ga irin sakamakon da shi Allah yake musu a dalilin wannan ɗin. Domin shi ɗan adam inda misali ya fi sauƙin gamsuwa. Abu na farko, sai malamai suna cewa a babin shimfiɗa, kamar yadda na ce ɗazu, yarda da Allah shi ne ka yi imani da shi Allah, shi Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Yarda da Allah shi ne ka yi imani shi Allah, shi Allah shi ne ya turo manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Yarda da Allah shi ne kai bawa ka yi imani Alƙur'ani sabkakken littafi ne daga wajen Allah, kuma babu wani littafi da darajansa ya kai na Alƙur'ani. Yarda da Allah a matsayinka na bawa shine ka yarda a rayuwarka babu wani addini da ya kai addinin Allah, wanda shine musulunci. Yarda da Allah a matsayinka na bawa shine ka yarda da duk irin abin da Allah ya hukunta ma, idan Allah ya ce a yi ko manzansa ya ce a yi, ka ji baka da wani ɗaɗɗar a zuciyarka game da wannan. Yarda da Allah, malamai suka ce shine a matsayinka na musulmi ka yarda da duk abin da Allah ya ɗora ma na ƙaddara, ya zama alkhairi ne sai ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, in sharri ne sai ka yi haƙuri ka nemi sakamako a wajen Allah. Yarda da Allah, malamai suka ce shine a lokacin da ka samu wata dama kana iya ka yi amfani da ita, sai zamanto wannan damar za ta kai ka ga saɓon Allah ne, ka yi haƙuri da wannan, ka fifita zaɓin Allah da zaɓin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kan san zuciyarka. To menene abu na farko wanda na ce zan buga mana misali da shi? Duk rayuwar da mutum zai yi a duniya a matsayinsa na musulmi, babu irin aikin da zai yi wanda darajarsa ya kai ya saka kansa a cikin lamarin addini. Malamai sun mana karatu da safe akan wannan. Amma me nake so in kwatanta mana, ko me nake so mu fahimta? Su bayin da suka yarda da Allah, in za su yi aikin addini, malam, waɗanda suka sun yarda da Allah, sun gaskata Allah, sun sakankance game da lamarin Ubangiji, in za su yi aikin addini, sukan yi aikin addini ne da yaƙini, sai Allah ya ba su sakamako da yaƙini. Misali, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzan Allah ya fara kiran mutane zuwa ga musulunci, sai mutane suka rabu a biyu. Waɗansu suka yi imani suka miƙa wuya, waɗansu suka kafirce suka kangare suke yaƙar manzan Allah. Waɗanda suka yi imani suka miƙa wuya, sai suka sakankance game da lamarin Ubangiji, suka yarda da Allah. Ba imanin kaɗai ba da tsare sallah ko tsare azumi, sai suka mai da kansu da kansu wakilan musulunci a duk inda suke, kuma suka saida ma Allah subhanahu wata'ala rayuwarsu dan addinin Allah, dan su sami yardan Allah, saboda me? Sun yarda da Allah. Me Allah ya musu? Su abin da suka yi, Allah ya shela, Allah ya shela, ya ce wa zai taimaki addinin, ko wa zai shigo lamarin addinin, domin shi addinin dama ko da kai ko ba kai, Allah ya kaddara cewa addinin nasa Shi zai yi nasara akan duk addinai. Shine malamai suka ce ai da kake ji ana muna mutum ya ce muna taimakon addini, ai rahamar Allah ce ma. Inda Allah ya suma mala'iku zai turo su ta wa'azi kila, ko kuma sai ya halice mu duk musulmi ma, ko duk mu'minai, ko duk yan aljanna. Rahamar Allah ta sa aka bar ƙofa a buɗe, sai ka ce na yi niyya da ni za a riƙa aikin addini. To shine malamai suka ce to su sahabbai da suka ɗauki wannan aniyar a zuciyarsu, suka saida wa Allah rayuwarsu, me suka yi? Sai kowannensu ya wakilci addininsa, kowannensu ya karanci addininsa, kowannensu ya zama a rayuwarsa ba abin da ya kai addininsa daraja da muhimmanci. Har ta kai inda za su fito da makami su fuskanci kafiri, su suna so su ɗaga la ilaha illallah, shi kafiri yana so a dasa shi la ilaha illallah. To yanda suka saida wa Allah rayuwarsu, suka amsa kiran Allah dan sun yarda da Allah, a lokacin da ake gamuwa a filin daga sai Allah ya kaddar wasu a nan za a amshi ransu. Mu riƙe da kyau, me suka yi? Niyyar taimakawa addini, haka ne? Me suka yi? Gudunmuwa suka ba da, haka ne? Me suka yi? Allah suka saidawa rayuwarsu dan sun yarda da hukuncin Allah. A lokacin da aka amshi rayuwarsu, sakamakon da Allah ya musu alƙawari sai ya fara. Wasu ma suka ce tun a duniya ai sakamakon yake tare da suna albarka abin, amma na fi so in ba mu labarin na can. A zahiri abin da ya faru shine sai ka ga mutum sahabi, sai ka gan shi an kashe shi dan la ilaha illallah. Sai gama gari su ce an kashewa ne, an kashewa ne, sai Allah ya ce a'a, ku bar cewa duk waɗanda suka zo don ɗaga karmar Allah sai aka kashe su a hanyar. Allah ya ce ku bar ce da su matattu, ba matattu ba ne, wannan su rayayyu ne a wurin Allah subhanahu wataala. Ya rayuwar take? Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah. Hadisin Abdullahi dan Abbas, riwayar Imam Ahmad. Sai manzon Allah ya ce daga cikin sakamakon da Allah yake yi wa sahabbai tunda sun yarda su taimaki addininsa don sun yarda da shi, abin da shi kuma Allah zai musu shine abu na farko, idan aka amshi ransu Allah yakan sa a ɗauki ran ne a kai ran can inda yake a sama a wajensa. Sai Allah ya ɗauki ran shahidi, sai ya sa ran a cikin wasu jikin wasu tsuntsaye wanda suke kewayawa a aljanna, suna shan ruwa na aljanna, suna cin abinci na aljanna, suna shakar iskan aljanna. Wai jama'a muna fahimta? A duniya suna shakar iskar duniya, haka ne? Akwai zafi, akwai tsanani, akwai yunwa, akwai ishirwa. Suka yi imani da Allah, suka taimaki addinin Allah har rayuwarsu ta ƙare. Daga cikin sakamakon da Allah yake musu kafin fa a je filin alkiyama, dan aljanna ya shiga aljanna, dan wuta ya shiga wuta, de passage ko abin da ake musu shine ran nasu, tunda sun yi imani sun gaskata Allah, shi ran sai Allah ya sa shi a jikin wani tsuntsu, sai tsuntsun ya riƙa kewayawa a aljanna yana shakar iskan aljanna da ran shahidan. Wai jama'a muna fahimta? To idan su suka ga haka sai su ga to ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Rai ka saida na duniya ko sai aka baka wani irin rai, ko ran naka sai aka sanya shi yanzu kana rayuwa a duniya cikin kunci, ka koma kana kewayawa aljanna kana shakar kanshin aljanna ko? Sai su ce ina ma a ce mutanen duniya za mu samu damar faɗa musu labarin abin da muke ji, don su ma su yi imani, su yi jihadi, su gaskata Allah. To shine sai Allah ya ce musu ku aje hankalinku, ni zan gaya wa mutanen duniya wannan abin da kuke ciki na ni'ima. Shikenan sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin da suke ba da labarin ƙarshen al'amarin shahidai a cikin suratu Ali Imran. Ayoyin zan bar wa malam su, shine mai ayoyi. Sai Allah ya ce kada ku taɓa tamanin waɗanda aka kashe su a filin daga mutuwa suka yi. Allah ya ce a'a, bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Suna can a wurin Ubangiji ana arzuta su, abin da suka samu a can farin cikin ni'imar yafi abin da suka bari a nan. Mun fahimci wannan da kyau? Kenan a ƙarƙashin haka, daga cikin halayen bayan Allah na gari, tunda sun yarda da Allah, a lamarin addini babu gudu babu ja da baya. Tunda sun yarda da Allah, suna gaskata Allah ne su bawa musulunci rayuwarsu, sai Allah ya sakanta musu da abin da ya fi wannan alkhairi. Jama'a mun gano wannan da kyau? Ɗaya kenan. Sai abu na biyu. Abu na biyu, sai mu ɗauki baban abin da ya shafi ɗaukaka ko arziki da Allah zai ma a duniya. A matsayinka na bawan Allah wanda kake rai cewa ka gaskata Allah, ka yarda da Allah, Idan Allah zai ma arziki a duniya ko zai baka dama, ya kamata ka yi? Su bayin Allah na gari ya suke da irin damar da Allah yake ba su? Mu koya a wajensu. Malamai suka ce misalai suna da yawa, amma mu ɗauki misalin Annabi Suleiman. Shi dai Annabi Suleiman mun san labarin shi, ɗaya daga cikin annabawa ne wanda mahaifin shi ma annabi ne. Sannan Allah da kansa ya ce da Dawud inda Suleiman ɗin, Allah ya ce walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Shi Annabi Dauda Allah ya ce mun bashi ilimi, Annabi Suleiman Allah ya ce shi ma mun bashi ilimi. Allah ya ce Annabi Suleiman shi mun sa shi ya gaji mahaifin shi gado irin na annabta. Jama'a muna fahimta? To abu na farko da suka yi a matsayinsu na waɗanda suka san Allah, suka yarda da Allah, shine sai suka tabbatar wa kansu da kansu cewa wannan ni'imar daga Allah ne. Sai suka ce alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Godiya ta tabbata ga Allah, wannan wanda ya fifita mu, yayi mana falala, ya ɗaukaka darajar mu akan sauran darajar bayinsa mu'minai. Me suka yi? Daga nan sai kowannensu yake amfani da damar wajen bautar Allah. Inda nake so in zo shine wata gaba ta rayuwar shi Annabi Sulaiman. Wato malamai suka ce lokacin da Annabi Sulaiman ya gode wa Allah akan wannan, Allah ya bashi mulki da ilimi da annabta, ya samu abin da muke cewa jin daɗin rayuwa. Malamai suka ce shikenan sai Allah ya bashi duk abin da ka sani na ɗaukaka. Na faɗa mana bayan Allah na gari, saboda yadda suka yarda da Allah, su duk damar da suka samu cikin lamarin Allah suke sa shi ko? Shikenan wata rana sai shi Annabi Suleiman ya zauna, sai ana gabatar mishi da dawakin da gare shi a gabansa suna hucewa. Malamai suka ce a cikin aikin nan da yake a zaune, ashe lokacin sallar la'asar ta yi, ashe shi ya manta bai yi sallar ba. Muna fahimta? Wato ba fa irin namu ba, kana zaune sallah ta huce, wani an kira sallah, ku je, zan je, kabarinka daban na daban. A'a, wato shi mantawa yayi, an shagaltar da shi ne. Shine wato ana wannan dawaki suna ta wucewa gabansa, sai rana ta fada bai samu ya sallah ba. Shikenan ko da ya tuna sai ya ga lokacin sallah ya huce. Sai ya tunani, ba fa da gangam ya bar sallan ba, ina son fahimci wannan. Mantawa ya lokacin sallah ya wuce, in ji malamin tafsiri. Amma sai ya ce to me ya shagaltar da shi, me yake a lokacin da bai sallar ba? Shine waɗannan dawakin da Allah ya bashi su yake kallo ko? Iz urida alaihi bil ashi safinatil jiyat. Faqala ya ce inni ahbabtu hubbal khairi an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Rudduha alayhi fatafiqa masahan bisuqi wal anaq. Yace wannan dawakin nawa, san wannan dukiyar ya shagaltar da ni ambatan Ubangiji na, ga sallah ta huce ban tuna ba. Sai ce hukuncin da zan yi wa kaina da kaina, a maido dawakin, aje a soke su, bana ma san su, bani da bukatan su. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Dawaki gare su, ba fa dalilin su ba ne bai sallah ba, manta ma sallan yayi, amma tunda su yake kallo ne bai yi sallar ba, sai ya ce dawakin aje a soke su. Shikenan waɗannan dawaki sai aka je aka soke su saboda yardan shi da Allah, tunda sun sa ya manta sallah, ya ce kawai a bar su. Mu lura da wani abu, yana da arzikin, yana da shi, ba laifi bai shagaltar da shi suka yi, ya ce a bar su dan Allah. Na faɗa mana duk wanda yarda da Allah, Allah in kai yaƙini game da Ubangiji, Allah yana tabbatar ma da wannan a rayuwarka ko? Da Allah ya tashi canza masa da dawakin, Allah ya ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wa shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfat hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Allah ya ce dawaki gare shi, dawaki gare shi, yana kallon su, ya bar sallah ɗaya. Malam, sallah nawa? Sallah ɗaya. Wani waye shi ta salula, connection mega in 100, a dalilin ta ya bar sallah 30. Akwai wanda mega in 100 ya shiga nan ya huto, bari mu ga inda duniya ta kwana, ka ai wani abu babu mu, dole sai an yi wani abu babu kai inda duniya ce. Bari mu ga ya Nijar ta kwana. To kaji sallah ɗaya ce fa, a dalilin wannan ya ce dawakin nashi a soke su. Allah ya ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Tunda ya bar dawakin dan mu, Allah ya ce ni kuma sai na yassare masa iska, Yanzu duk abin da doki zai masa, Allah ya ce sai na arzuta shi da iskar da take masa. Jama'ar musulmi, da iska da doki, wa ya fi gaugawa? Iska ta fi gaugawa. Wato ga abin da ya bari, da Allah ya tashi canza masa, sai Allah ya canza masa da abin da ya fi wannan zama alkhairi. Dan me? Saboda imanin shi da Allah da yarda shi da Allah ta sa ya ga ya kamata ya fifita Allah, ya fifita lamarin Ubangiji akan harkan duniya. Wai jama'a, mun gane wanda kyau? Abu na gaba, sai malamai suka ce kai, ba ma wannan ba. Yo, tun da ya yarda da jarabawan da Allah ya masa, ya yarda da cewa komai daga Allah ne, ya fifita Allah akan abin duniya, Allah da ya bashi arzikin, Allah sai ce haza ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Allah ya ce abin nan ma da muka baka Suleiman na mulki, abin da kake ga ka samu na ɗaukaka, dawakin da duk abin da ka sani, Allah ya ce mun baka su, in kana so ka yalwata ka yi kyauta, in kana so ka riƙe ka ci kai kaɗai, Allah ya ce mun yafe ma babu hisabi. Wai jama'a, muna fahimta? Me yayi? Imani da Allah. Me yayi? Yarda da Allah. Me yayi? Fifita wani abu na lahira, wani abu na yardan Allah akan lamarin duniya. Wai jama'a, mun gano da kyau? To sai abu na gaba. Abu na gaba shine misali na kusan ƙarshe. Na faɗa mana tunda da malam shimfiɗa zan yi, karatun yana gaba. Sai malamai suka ce bayin da suka yarda da Allah, waɗanda suka yarda da Allah, suke da yaƙini game da Allah, bayin Allah na gari, idan darura ta same su ya suke, wata irin mu'amala suke yi wa Allah? Malamai suka ce to ai ga misalin Annabi Ayuba nan, kowa ya sani. Annabi Ayuba ɗaya daga cikin annabawan Allah ne. Sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Wasu malamai suka ce rashin lafiyan shekara 7 ne, wasu suka ce ya fi shekara 7, wasu ma suka ce shekara 17. Za a ga maganganu daban-daban, musamman in ka diba littafin Albidaya wa Nihaya na al-Imam Ibn Kasir. Ko shekara ɗaya ne dai, ai an yi jiya. Haka ne? Domin mu yanzu wani jiyar sati ce yake, la haula wala quwwata illa billah, kai rashin lafiya ba ta yi ba, subhanallahi. Me imani ya jima subhanallahi. Wani shi ya shiga ma sumbatu, ya shiga ba da labarin abin da ya aikata. Shi yasa wani mai da lafiya baya so a zo inda yake, saboda ya tara zunubi. Da ya ga zai mutu shi ya shiga zance ku. Allah ka gyara ayyukanmu. To rashin lafiya yi, amma sai ya haƙuri, ya yarda hukuncin Allah, ya mai da al'amarin shi ga Allah. Malamai suka ce da rashin lafiyan ya kai inda zai daina ambatan Allah, sai ya addu'a. Shi inda a ce zai samu damar bautan Allah yadda ya kamata, zai iya jurewa don ya samu lada. Amma da ta kai inda abin zai tafa ibadarsa da alaƙarsa da Allah, dama bayan Allah na gari haka suke. Idan suka shiga cikin jarabawa sai su yi haƙuri, su nemi lada. In zai taɓa alaƙansu da Allah, ɗayan biyu, akwai lokacin da Allah yake zuwa ya kauda wannan ya canza musu, akwai lokacin da addu'a suke a kauda wannan a canza musu. Shikenan sai ya addu'a. Sai Allah ya ce fastajabna lahu. Allah ya ce da ya addu'ar ya kira, rabbi inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ciwo ya same ni, Allah kai ne mafificin masu jin kai. Allah ce muka amsa masa. Allah ce muka bashi lafiya. Abin da ya rasa na ƴaƴa muka maido masa, abin da ya rasa na dukiya muka maido masa. Wasu malamai suka ce ninka masa ma akai akan abin da yake da nida. Dan me? Dan ya yarda Allah, baya shakka game da lamarin Ubangiji. Wai jama'a, muna fahimta? Misali na ƙarshe na bayan Allah na gari da yanda su suka fahimci lamarin yarda da Allah shine misalin Annabi Yusuf da nake so in bamu, wanda shi ma mun san labarin. Akwai wani wuri da nake so mu yi karatu a ciki sai abin ya amfane mu. Annabi Yusuf mun sani ɗaya daga cikin annabawan Allah ne. Shi dai Yusuf ɗa ne ga wani babban annabi da ake ce mishi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub yana da ‘'ya'ya da yawa. Ina so in taƙaito tarihin ne. Sai Allah ya ƙaddari waɗannan ‘'yan uwan na Yusuf suna jin kamar an fi son Yusuf. Abin da ya faru ya faru bisa ƙaddara, hasada ta sa suka jefa shi rijiya, Allah ya ‘yanto shi daga baya, ya samu kanshi a cikin tsananin rayuwa. Ƙarshe Allah ya kai shi wani gida wanda a nan ya samu ya girma ya kahu, ya rayu a cikin gidan sarki, ko in ce gidan sarauta. Annabi Yusuf yana a wannan gidan, sai wata rana wani abu ya faru da shi na wata mata wacce ita ce matar mai gidan da yake gidanta. Malamai suka ce tun da ya zo gidan ma a wajenta ne yake. Shikenan, wato wata rana sai matar take ganin kaman Yusuf gashi kyakkyawan saurayi kuma baya kula mata, ita kuma tana shawon shi. Sai ta ga idan ta ce masa wane zo akwai harka, ba zai zo ba. Sai ta shirya masa gadar zare. Sai ta kira shi.
Ta shiga da shi ɗakuna daban-daban daban-daban, tana shiga ɗakuna da shi tana kullewa, in ta shiga ta kulle, in ta shiga ta kulle, sai da ta kulle ƙohohi gaba ɗaya. Sai ce da Yusuf, hai talaka. To a ramma kaka, sai ni sai kai fa, to me kake jira? Ƙale ya ce ma'azallah, Allah ya tsare ni daga wannan mummuna aikin. Innahu rabbi ahsana maswaya, innahu la yuflihu adh-dhalimun. Annabi Yusuf ya ce mijinki fa mai gidana ne, ya kyautata min, in na kusanci matarsa na zalunce shi. Ba sa cin nasara. Shikenan tai tai tai, Allah ya ce walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Annabi Yusuf matan nan tana so dole sai an yi fasikanci, shi yana ga bai kamata a yi ba. Abin da ya tsanani sai ya gudu. Yanzu da ya gudu sai ta bi shi. Ita ta matsa sai an yi zina, shi kuma a'udhu billahi ba zai yi zina ba, saboda imaninsa ga Allah sai ya batta ya taho. Ya taho da gudu sai ta biyo shi da gudu, ka dawo, shi kuma yana gudu, ita ma ta bi shi da gudu. Ta kama riga, kubce riga ta yage. Ita da shi suna gudu sai ga su bakin ƙofa. Sun zo bakin ƙofa sai ga mijinta. Da ta ga mijinta, kaga za a kama ta ko? Sai ta yi makirci irin nasu na mata, sai ta ce da shi, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Tambaya take kuma tana ba da amsa. Sai ta ce wa mijin nata, menene sakamakon mutumin da ya so ya keta mutuncin matarka, ya yi zina da matarka, in ba a kai shi kaso ba, ko a mishi wata azaba mai raɗaɗi? Wato har ta nuna ma ta yanke hukunci. Mata, Allah ya gyara mana su. Eh, shikenan sai annabin Allah ya ce a'a, iya rawatni an nafsi, ita ce ta neme ni, ni a'a, ita ta ce shi ne, shi ya ce ita ce. Allah ya ce wa shahida shahidun min ahliha, sai wani a gidansu ya shaida. Ya ce ku diba tufar tashi, ku diba rigar tashi. Idan rigar nan daga gaba ta yage, to fa ya yaga riga ne ya far mata, ita tana ƙoƙarin kare kanta. Kenan shi bai gaskiya ba, ita ce mai gaskiya. Amma a diba rigar, idan daga baya ne rigar ta yage, kenan yana guduwa ne tana cewa a dawo riga ta yage. Jama'a muna fahimta? Kaga wani irin hukunci daga Allah mai sauƙi, kuma yanzu za a gane mai gaskiya tunda abin ya rige ya faru, rigar dai ta yage. Kaga duk makirci ba za ta ɓoye wannan ba. Ana diba riga ba lokacin ɗinke ta, ko akwai? Sai aka ga riga ta yage daga baya. Sai mijinta ya ce yanzu dai abin da za a yi, sai ga dai laifin dai na matan ne. Sai ce kai Yusuf, arid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in, ke laifi gare ki. Kai kuma Yusuf, Allah ƙara ma haƙuri da Allah, maganar nan a kashe ta ana. To ka san gidan sarauta malam da gulmace gulmace, kamar magana ta mutu kawai duk wanda ka san me faru yau, subhanallahi, matar mai gida. Eh, gulma, magana ta yaɗu, abu ya shiga gari. Da abu ya shiga gari, mata a cikin gidajen majajensu sai suka mai da abin waƙe. Matal Imra'atul Aziz tarawil fataha an nafsi ko wa qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz tarawil fataha an nafsi qad shagafaha hubba. Suka ce inna lanaraha menene ma fi dalalin mubin. Suka ce matan nan fa ta shugaba, akwai wani yaron gidanta da ake ba da labari ta faso ta abuka mishi. Abin da ya kawo haka shine ta mutu ne a san shi. In faɗa haka yadda za a gane da kalmar 'yan zamani cewa na mutu a san ka. To in kin mutu sai mu kai kin binne ki. To wato shine suka ce gaskiya mu muna ganin cewa wannan abin da ta bai dace ba. Muna fahimta? Sai ta ji labarin a gari ana aibata ta. Mata malam, Allah ya shirya mana su. Eh, wato sai ta ce to, sai ta gayyato matan. Allah ya ce falamma sami'at bi makarihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat tukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Allah ya ce da ta gayyato mata aka shirya asambile, sai ta ba kowace abin yanka, wasu suka ce lemu ne, wasu suka ce gawasa ne, ta ba su wuka. Lokacin da za su yanka Sai ta ce da Yusuf ya huto, kamar yanzu ne a ce ustaz, ka san ustazu shi kullum ana ganin shi wani in na Allah ne ana masa izgili, in ba na Allah ba ne shi da kanshi ma yana wa kanshi izgili domin baya addini da gaske. Shikenan sai aka mishi magana sai ya fito. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Mata suna yanke yanke suka ga Yusuf. Allah ya ce da suka gan shi sai suka samu kansu a cikin ɗimuwa. Kallon Yusuf yasa suke yanke hannayensu. Suka ce wannan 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 wata irin halitta ce, wannan ba mutum ba ne, ƙawata wannan mala'ika ne, mala'ika ma babban mala'ika. To yanzu da wannan abin ya faru shikenan sai ta ce da su, to ai da kuke zargi na, ai wannan shine wannan wanda kuke cewa na. Suka ce in dai wannan ne kina da gaskiya. Wasu malamai suka ce daga nan sai suka taimake ta akan abin nan sai an yi shi. Wasu kuma suka ce a'a, daga nan kowace sai ta ce ita ma sai an yi da ita saboda yadda suka gan shi. Wasu ma suka ce in mace ta koma gidanta, in mijinta ce assalamu alaikum, in Yusuf ne ya shigo, saboda yadda suka gan shi. A taƙaice dai sai abu ya tsanani, sai zamanto da shi Annabi Yusuf matsalar shi mace guda da take so a yi zina, shi ko baya so a yi zina, dan zina aiki ne na fasikai kuma jahilai. Shikenan sai yanzu abu ya zama ba mace guda ba, mata da yawa. Sai suka ce to ko dai a yi zinan nan da matan nan ko da matan nan, ko kuma in ma kaso za a kai shi a kai shi. Sai ya ce rabbu sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Yace ya Allah, annabin Allah yana addu'a, ya ce ya Allah, in shiga wannan kasan in zamna kurkuku Allah ya fi soyuwa a wajena game da Allah in yi zina sau ɗaya. La hawla wala quwwata illa billah. Malam kadiba bayan Allah nagari, malama kin ji fa irin imani nagari, ba irin imani mu ba ne yanzu, imani imani yaudara yaudara. Imani ingantaccen imani, zina ɗaya ya ce gwada gidan kasu. Yace na fi so in da a tarihi na a yanda na san Allah in saba mishi, kuma sabo ma irin na zina, gwada akai ni kasu. Ni a yarda ta da Allah da in yi zina ɗaya gwada ya zama a kaso nake. Allah ya ce to bari a kai ka. Dama in ka cewa Allah ka imani gwada ka yi ki. Yanzu gaba ɗayan mu nan sai Allah ya gwada mu. Kowannen mu sai Allah ya gwada shi. Shine ai jarabawa. In ka ce ka yi, mu masu addini ne, da mu ake aikin nan, nan da ka ganni sai Allah ya gwada ka daga kai sai shi, sai ya ga za ka yi. In da gasken ka na Allah ne, ka yarda da Allah da gaske, sai ka ci jarabawa sai ya ƙara ma daraja. In dama yaudara kake, sai ka karye, sai Allah ya ƙara karya ka. Allah ya sa mu miƙe. Shikenan sai aka kai shi kaso. Ƙarshen labari, malamai suka ce mafi ƙarancin abin da Annabi Yusuf ya a kasan nan, da yawancin malamai suka ce shine shekara 7, wai suka ce shekara 14, wai suka ce shekara 12, akan maganganun malamai daban-daban. Amma me ya faru daga baya? Shi dai a imaninsa da Allah shine duk lokacin da ka fifita wani abu na Allah akan sa ranka, Allah zai daga darajarka, zai amintar da kai, zai sakanta ma. Haka ne? Malamai suka ce daga baya sai Allah ya canza masa wannan gidan kasan da abin da ya fi mishi alkhairi tun a duniya. Yana fitowa daga cikin gidan kaso, abu na farko da ya samu na sakamako bayan ya yi haƙuri bai yi zinar ba, sai Allah ya sa ya zamanto manya daga cikin manyan ƙasa. Wasu malamai suka ce minista ya zama. Yanzu ba minista ba a cikin lakolilo ko SJ wani abu ne ba. Misali SJ sai ga yana haka. Ka zo suna ma haka kai ma. Suna ɗan kakkare shi. A nan duniya ba. Haƙuri yayi, imani yayi da Allah. Sai Allah ya canza masa da abin da ya fi zama alkhairi. Daga kaso Allah ya maida shi shugaba. Ƙarshen al'amari sai da ya zama shine sarkin garin gaba ɗaya. Kuna da labarin ƙarshe ma mahaifan shi ma suka zo suka kawo mishi ziyara. Wa rafa abawihi ala al'arshi wa kharu lahu sujjada. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan, har zuwa ƙarshe. Me nake so mu fahimta ana? Bayan Allah na gari, a imanin da suka yi da Allah, in sun samu damar sabawa Allah ko damar da za su yi sa rai san zuciya, suna fifita addinin Allah ne da alkiyama da ranar lahira akan wannan abin. Shi kawai nake so mu riƙe ana. In kana matashi malam, kana da dama kai komai, amma ka tuna ba ɗabi'a bace ta bayin Allah na gari. Ga wani annabi daga cikin annabawan Allah ya samu damar yin zina da mace mafi kyau a zamaninsa bai yi ba dan Allah. To ina ga kai yanzu fa zina ba wai damar zuwa take ba, damar ma karayanta ne ma ake.
Ba zuwa ba ne take dan a gwada imaninka, kai kake zuwa ma ka gwada baka da imanin. Musamman rantare, kaga mace ta dan ça va, ita dama tana jira a mata magana, tana taya tana dan waiwaye. Sai a dan fara: "Ça va, j'ai fait mes vacances en Côte d'Ivoire, j'ai passé par la Guinée, j'ai fait le Gabon." Ya dan fara mata dan bayane bayanai. In ta dan ji bayane bayanai, ya ce to ya aka ce, to yanzu dai ni gaskiya ba mutum ba ne mai irin waɗanga abubuwa. Yanzu dai ba ni numéron ki dai. Me za ka yi da numéro na? A dama méga ta jika 2, crédit de communication ta jika 2, jika guda ta message ne za a aika. Ƙawata ba shi 96 00 00 00 1. Méga jika 2 ta ba da. To daga nan sai a fara alƙawari. Da yawancin matasa abin da yake hana su yi addini ko su yi karatu soyayya. Kun ga annabi daga cikin annabawan Allah ya yi haƙuri da soyayyar da fasikci, Allah ya ɗaga darajar shi. Ke kuma, kai kuma, ko rungumi soyayyar da fasikci, kun ƙi karatu. Dan daga nan ko cikin cours aka zo, wallahi malam, akwai wasu wanda ana cours suna message, ana cours suna WhatsApp, ana cours suna aika hotuna. Me za ki gane ke da kika zo karatu? Ƙarshe kuma sai ya zo ya ci amanarta. Maza in cin amana ne, ke ma cin amana ce. Ku diba abin da muke. Wasu da dare ba a karatu sai a kai 22 heures, 23 heures ana salula, ƙarya. Ya faɗi ƙarya ya aika, ta faɗi ƙarya ta, duk maƙaryata ne. Wallahi duk maƙaryata ne. Ina mai tabbatar miki, ba zan taɓa ɓata miki rai ba a rayuwa, ba zan ma iya ba, maƙaryaci. So nawa ka ɓata mata rai? Me nake so in ja hankalinmu a nan? Shine mu gaskata Allah. Mu gaskata Allah domin sunnar Allah ba ta canzawa. In muka kama addinin nan da gaske, Allah subhanahu wataala zai gaskata mu. Zai sa albarka a rayuwarmu ta duniya, zai kuma ba mu cikakken sakamako a ranar alƙiyama. Idan muna matasa, idan muna matasa, idan muna matasa, mu baiwa addininmu muhimmanci a rayuwarmu. Mu san addininmu, mu yi wa addininmu hidima. Akwai damammaki, amma mu tabbatu akan shiriyar da za ta kai mu ga ci. A yi karatu, a kyautata niyya, a yi mu'amala mai kyau, a yi wa iyaye biyayya, a zama masu ilimi, a zama ana da manufa. Damammakin nan a fifita Allah da manzan Allah da ranar alkiyama a kansu, sai a nemi sakamakon da ba za a yi nadama ba. In an samu jarabawa, kada a sare. Akwai wanda zai zo ya yarda da Allah, yana addini, masha Allah, sai Allah ya jarabce shi, brevet ɗaya bai samu ba, na biyu bai samu ba, bac na ɗaya bai samu ba, na biyu bai samu. Na yi addu'a, na yi addu'a, na yi addu'a, bari dai in bar sallah in gani ko na samu. Kin yi addu'a baki samu ba, kuma za ki bar sallah kuma ki samu. A nan nake so in ce mana, sake brevet ma ko sake bac ba shi bai ke nuna me za ka zama a rayuwa, ba shi bai ke nuna me za ki zama a rayuwa. Kada wani jarabawa na duniya ya sa har imanin ki taɓo, ki fara shakka game da Allah. Mumini baya shakka game da lamarin Ubangiji. Saboda duk abin da Allah ya zaɓa maki a rayuwa, in da gaske imanin gare ki, alheri ne. Duk abin da Allah ya zaɓa ma a rayuwa, in da gaske imanin gare ka, alheri ne. Mu da muka zauna jami'a, mun ga abubuwan mamaki. Mamaki a wajen mu bayin Allah ba abin mamaki ba, domin dama haka sunnar Allah take. Akwai mutanen da za ga sun yi bac uku, da kyat sun zo sun fara agro ko sun fara éco. Sai ka ji mutum yana cewa ni ban ma da avenir, bac ma uku ne. Allahu akbar. Abin da bai sani ba, da bac ɗaya ba zai iya yin jami'a ba. Da ya ɗaya, biyu, uku, sai ya zamanto ƙwaƙwalwar shi ta buɗe, yanzu komai zai iya karantawa. Kuma wallahi zaka ga wani bac ɗin ɗaya yayi, in ya ƙare, in arzikin shi takaitacce ne, sai ya fara aikin shi, ana ba shi jika 80, jika 100. Wanda ya brevet uku, bac uku na Allah, in Allah ya so yalwata masa, a wata 2 sai ya samu abin da ka shekara kana samu. Mu mun ga haka. Me nake so in nuna mana? Mu gaskata imanin mu game da Allah, mu yarda da Allah, mu tabbatar da wannan a rayuwar mu, mu sakankance da addini, mu yi wa addinin mu hidima. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To a taƙaice, wannan shine ishin faɗi da nake so na mana. Dama na ce mana ina tare da malami bana shirya wa'azi, sai dai in share masa fage, shi ya mun wa'azi, ya mana wa'azi gaba ɗaya. Allah ya sa mu ƙaru da abin da malam ya shiryo mana. Abin da na faɗa ya zama ya dace da daidai, Allah ya sa mu yi tarayya da ni da ku a cikin lada. Abin da ya zamanto kuskure, akwai ƙarancin ilimi, akwai shaiɗan, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.